Director, ni da Allah an yi rolling ɗin kyamarar. Haba dan Allah director, kun san ina da abu da yawa. Ku samu ku yi rolling shine kawai abin da ya kamata. Sannan ka ya gida, ya sunanka? Allah sarki, to ba damuwa. Tun da kaga ka zo kai ma fim kake so ka shiga, so fim in zaka shiga gaskiya abu ne wanda yake tare da ƙalubale, ko ba haka ba director? A to mu ma haka muke gani. Eh, ai kamar fim ɗina na Ɗahe da Mari, fim ne wanda muka yi shi a karkara gaba ɗaya da kuma noman kansa baki ɗaya. So fim ne wanda muka ɗauke shi a cikin ƙauye baki ɗayansa.
Taurarin Himma.
To, da farko dai sunana Abubakar Nuhu Ɗantani, wanda aka fi sani na da King Andy a kafafar yaɗa zumunta da sauransu. To, King Andy kamar yadda wasu suka sani ta fannin kafafen yaɗa zumunta, mutum ne for example in ce kamar ɗan TikTok da kuma ɗan fim, duka dai social media dai in aka ce. To, shi TikTok dai na tsinci kaina a cikinsa kamar yadda mabiya suke kallo nake kwaikwayon jarumin Kannywood wato Ali Nuhu. So, na tsinci kaina ne kawai before akwai mutanen da suke cewa in ina abu kamar shi, kamar shi da sauransu. To akwai wani ɗaya daga cikin abokina among the TikTokers sai yake cewa me zai hana na gwada yin bidiyo ina imitating ɗin shi, maybe abin ya tafi. So first ban ma ɗauki abun serious ba, sai na zo na gwada daga baya kuma abu da ya tafi viral da sauransu har muka zo wannan lokaci. Eh, ya sani. Ya sani sosai da sosai. Yanda kake kallo, yanda masu kallo suke kallo, haka shi ma yake kallo kuma ya nuna farin cikin haka. Eh to, zuwa gaba dai tunda ai har yanzu ba mu ɗauki wani lokaci mai tsawo ba. Sakamakon da gaba ɗaya fim ɗin shi kan shi za ka ga ayyukan ya yi masa yawa sabida wannan girma da ya samu. So akwai shige da fice da yake yi na ƙasashe akan wannan muƙami da ya samu. So that ko da su 'yan Hausa fim ɗin gaskiya ba wai aikin yake kamar yadda yake da ba. So amma magana ta tarayya, zama da shi, hira, shawarwari da sauransu duk waɗannan muna yi.
Nake mu kawo wani tsari akan
Ke Na'ima! Kai, me yasa za ka yi tattaki ka shigo a cikin falo? An gaya maka cewa ita ni?
A'a, muna magana kan abubuwan da zan tare can.
Get out! In sake ganin ka shigo min cikin falo. Ke? Bari in gaya miki wani abu da ya kamata ki sani. Daga yau sai yau, duk ranar da sake ganin wani ɗa namiji a cikin falon nan, wallahi marin da zai sauka fuskarki ya fi wanda na yi shi. Be warned.
Eh to, kamar yadda na gaya ma da farko, wasu sukan cewa in ina abu kamar shi da sauransu. So kamar yadda na ce maka a baya, wani abokina ne ya ce in gwada in ɗaura a kafar TikTok, maybe zai iya tafiya da sauransu, da shi ɗan TikTok ne, kuma da muka gwada haka sai aka yi nasara.
Da baituka na taho domin ke sabon launi a zuciya ta kin yi carab, soyayyar ki ta kama ni, ki yarda da soyayya ta agaza kin samu sukuni, farin ciki na kuma buri na ƙaunar ki ki bani gare ni yau kin zama yar lele, sha zaman ki ki huta. Kika share hawaye na ba zan manta da ke ba. Yadda ni
To misali kamar muryarsa a fim in ya fito a saurayi ko magidanci. A haba Mariya, yanzu ke tsakani da Allah ki duba yadda wajen nan duk yayi datti. Haba, ai wannan ba dacewa ba ne ai. Kamata yayi a ce kin gyara wajen nan tunda kin san lokacin dawowa na ya kusa. Amma hakan da kika yi ya dace? Fi sabillahi, banda ke da abinki, idan har kin san yau da gobe zan dinga magana, ai bai kamata a ce kina barin wajen da datti ba. Bai kamata ba. So wannan shine muryan shi dan ya fito a
Aisha, Aisha, tsaya na ce miki. Wannan wani irin abu ne, Aisha? Fi sabilillahi, ina jiran ki tun ɗazu, ina kwanci zan ci abinci kin bar ni, sannan kin ɗauko yaro daga dawon shi daga makaranta, ina za ki kai shi?
Kamar ya ina zan kai shi? Ka ba mu abinci ne? Ka bar mu da yunwa gaba ɗaya ka kai haka aka yi maka a gidan ku, da haka aka yi maka zaka kai yanzu ne?
Ke dakata Aisha. Duk abin da za mu yi da ke, kada ki sake ki sake sa in gidanmu. Dan ba da su aka yi wannan abin ba. Ina ruwanki? Ya za ki ɗauki yaro ba wanka daga dawa daga makaranta?
Yaro, yaro, kana da baki kana cewa yaro. Ka ba shi abinci ne? Hawan proud kake kana da yaro?
Shi sa dole mu yi haƙuri. Iya tarbiyyar da aka baki a gidanku ke. Amma ai ba za ki kalli idon mijinki kiri-kiri ki dinga faɗa min wannan maganganun ba.
To idan ya fito a tsoho, Sani, ni na gaya maka, kaf cikin faɗin garin nan wallahi ba wanda ya isa ya sani in fasa abin da na yi niyya. Sabida idan kana takama da arzikin kai, na san na fi ka shi, don haka baka isa ka ce komai a kaina ba wallahi, sai ka saurara. To wannan haka yake in ya fito a dattijo.
Suna, ai abin da nake so in faɗa maka, bai kamata a ce dan yaro ya taka ɗan adam da mota ka ce za ka ɗauka ƙwarin hukunci a kansa ba. Ka san ubansa, ka san ni wane ne. Zan iya faɗan komai a cikin ƙasar nan kuma ta zauna. Ai wahalar banza kake bawa kanka. Yaro ba zai yi abin. Ka saurara, ka dinga jin magana nake faɗa. Ni dai na faɗa maka, idan za ka janye, ka janye, idan ba za ka janye ba, ka ci gaba. Ni dai kaga shiga ta, ba ma zan sake baka lokaci na ba. Wannan shi ne.
Sosai ma kuwa, ni jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda na yi wasu fina-finai in ce ƙananu, na fito a Gidan Sarauta, sannan akwai wani sabon fim da Kamal S. Alkali ya yi directing fim ɗin shi ne ya sani a cikin Rigar Aro, wanda insha Allah cikin January zai fito in Allah ya yarda. So akwai manya-manyan fina-finai wanda ya kai ya kawo. Ni karan kaina na yi producing na fim ɗina, wato Ɗahe da Mari, wanda a halin yanzu ina ga bai fi saura sati ɗaya ba ma a fara sakan shi. Eh, ai kamar fim ɗina na Ɗahe da Mari, duk wanda ya gani, ko kuma in ce idan ya fito nan da week, duk wanda ya gani zai ga fim ne wanda muka yi shi a karkara gaba ɗaya, tunda labari ce kan soyayya da kuma nema da kuma noman kansa baki ɗaya. So fim ne wanda muka ɗauke shi a cikin ƙauye baki ɗayansa.
To ɗan iya, na ce to ɗan iya, za ka faɗa min tsakanina da matata ne ko za ka faɗa min rayuwar duniya ne?
Ni shawara dai nake baka.
Ko ba na son shawara taka, ba na so.
To kuma me ka taho da shi? Me ka kawo?
Haba Mari, abin da kike mana ba dacewa ba ne wallahi. To, gari na je nan samo nan wajen shagon kantin Malam Audu na 150.
Ɗazu na ɗora tukunya, ka ce shinkafa za ka kawo, kuma ka kawo garin kwaki. Kullum shi za mu na ci a cikin gidan nan ne? Kullum za mu ringa cin kwarin kwaki, kashe mu za ka yi?
Muna nan da ni da ke a gidan nan, wallahi ba inda za ki je.
A'a, ba na noma. Gaskiya duka biyu ba na yi, sai dai nan gaba. Sosai ma kuwa. A'a, ban da aure. Gaskiya babu, sai dai nan gaba. Gaskiya ni kowane abinci ina so, in dai za a samu da nama da yawa a ciki, saboda ni ina son nama. Ɓangaren abin sha, to na fi son abubuwan da babu gas. To, shawarar da zan ba su shine akwai 'yan TikTok da suke yin TikTok wanda suke trending, wanda suke ƙoƙarin su yi losing opportunity. Shine wato za ka ga mutum yana da mabiya sama da 500,000, sannan in yi posting Sama da mutum 200,000, 300,000 suna kallo. Ina so in ja hankalinsu kan sana'a. Mutum ba zai ce zai yi sana'a ba, kuma most of them sukan barin sana'ar da suke kai. Ina jan hankali, magana ta ta ƙarshe, don Allah wannan shawara ce, duk wani TikToker da ya ji wannan, in kai ka ansa sunanka TikToker, ka tashi ka nema. Idan sana'a kake na wani abu, misali kana ƙera takalmi, sana'ar gidanku ne, to ka ba wannan ƙera takalmi power a TikTok, a sanka, ka dinga siyarwa. Idan shinkafa kuke siyarwa, za ka iya canja business. Gashi nan business, online business da dama, wanda shi kansa shinkafa ma za ka ƙara ƙarfin gwiwan sana'anka. So mutane za su dinga zuwa har kasuwa wajen ganin sun siya shinkafa a wurinka. Wannan ina bada example wanda mutum zai yi tunanin ya za a yi mutum ya je zai siya shinkafa. No, in dai mutum masoyinka ne, ko me kake sayarwa zai siya. Dan ni na gani kuma haka abun yake. Wannan shine shawara na da kuma jan kunne na ga TikTokers namu na arewa da muke da su. To misali, director, ni da Allah an yi rolling ɗin kyamarar. Haba dan Allah director, kun san ina da abu da yawa, ku samu ku yi rolling, shine kawai abin da ya kamata. Okay, Allah sarki, okay, ya zo wajena kenan. Sannan ka ya gida, ya sunanka? Allah sarki, to ba damuwa. Tunda kaga ka zo, kai ma fim kake so ka shiga. So fim in zaka shiga, gaskiya abu ne wanda yake tare da ƙalubale, ko ba haka ba director? A to mu ma haka muke gani, abu ne wanda yake da ƙalubale, dole sai kai haƙuri, ka kawar da kanka da abubuwa da yawa, sannan kai biyayya. So in kai wannan, insha Allah zaka cimma gaci. Shine kawai abin da ake buƙata.